A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka gabatar da ni, sunana Alhaji Yawala Dan Goma, kuma ni ne shugaban 'yan kasuwa na karamar hukumar Zaria gabaki ɗaya, kasuwanni tara. To alhamdulillahi, al'umma na garin Zaria, 'yan kasuwa, ba ni da abin da zan ce musu, saboda me? Ina da ɗan ƙarancin shekaru an bani wannan shugabanci, suna min biyayya fiye da tunanina, kuma ni ma ina mutunta su, ina ba kowa hakkin shi. Kuma lallai in kana so ka ga zuciya na taso su in ga ka taɓi wani al'amari wanda ya kawo koma baya ko na ƙasu a harkar kasuwanci ko ɗan kasuwan da ke garin Zaria, lallai ba abin da mu ce ma Allah sai godiya. Mun samu ci gaba, mun samu haɗin kai, kuma muna fatan Allah ya ƙara haɗa kawunan 'yan kasuwanmu. Zan ba da saƙo ga shugabanninmu. Mun samu dama, duk da baka tambaye ni ba, ya kamata isar da wannan saƙo. Zaria babban birni ne, muna da ilimi, Allah ya kawo mu lokaci, kuma muna da manyan mutane a gwamnati. Ina jawo hankalin manyan da Allah ya ba mu a Zaria su dubi girman Allah, su tallafa ma al'umma da suke cikin garin Zaria ta fannoni daban-daban. Muna da yara graduate a ƙasa ba aiki ne, muna da 'yan kasuwa ba jari. Kuma Allah ya kawo mu lokaci ba mu taɓa samu ba, Allah ba mu speaker a Zaria, mun sake samun minista a Zaria, muna da gwamna ɗan Zaria ne. To ala hakika duk gatan da ake buƙata a Zaria ta samu, ta samu. Muna koke, muna gaya ma wayannan bayan Allah da su juyo su dubi al'ummar da suke garin Zaria a taimake su.